KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saurara cikin wannan shiri wanda muke kawo muku bayanai dangane da ababen da ke wakana na nasarorin da aka samu a cikin jihar nan tamu ta Kebbi cikin shekara 2 kacal na mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. A yau mun kawo ziyara ne a makarantar da ake kira Adamu Augie College of Education da ke garin Argungu, domin shiga don ganin wa ido irin ababen suka wakana da kuma samun bayanai dangane da irin nasarori kuma ci gaban da aka samu ta fannin ilimi, musamman a wannan makarantar. Ni Suleiman Bakoboyi ke cewa ku biyo mu a hankali domin ganin yadda za ta kaya.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Abubakar Abubakar, shugaban makarantar ilimi ta Adamu Augie da ke garin Argungu.
Sabe ne gashi mun shigo makaranta ta College of Education da ke Argungu, inda kuma alhamdulillahi kai ne shugaban wannan makarantar. Mun gani wa idonmu abubuwa da dama, wanda hakan ya bamu damar ziyartar ofishinka domin mu ji daga bakinka. Daga cikin ci gaban da aka samu a cikin wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi a tsawon shekara 2 da 'yan kai, wani alfanu ko in ce wasu abubuwa aka samu na ci gaba a cikin wannan makarantar taka wanda za ka iya zayyana mana?
A hakika ne a lokacin wannan gwamnati mun samu ci gaba da shi mai girma gwamna yana da sha'awa ga harkar ilimi, kuma harkar shi ce. A shigowar shi ne muna da wani an ba mu dama mu yi degree programs da affiliation da Usman Danfodiyo University. To akwai abin da ake kira visiting lecturers na malamai da ya kamata mu gayyato don su taimaka ga waɗannan ayyuka. To an iske allowance su ya kace ko kuma ya tsaya, abubuwan suna da taɓarɓarewa. Mai girma gwamna ya ba da dama an ci gaba da biyan su, wanda ya sa wannan program ya ci gaba. A halin yanzu muna wannan program na digiri a fannoni tara na ilimi domin amfanin malamanmu da kuma sauran al'umma. A still a cikin wannan tafiya muna da matsalar ko ina an sani, matsalar tsaro, wanda mai girma gwamna ya diba ya iske yawancin masu muna gadi da sauran security men duka casual workers ne, wanda shi muna ganin shi ya kawo rashin ingancin aikin da suke yi. Mai girma gwamna ya ba da dama an ɗauke su regular workers su kusan guda 40, wanda shi wannan ya ƙarfafa a fannin security na kayayyakinmu da kuma makaranta. A still a cikin wannan tafiya kuma mai girma gwamna ya iske mu cikin matsaloli na gudanarwa, na kuɗin gudanarwa na makarantun ne, da yake muna cikin wanda Allah ya kaddara ya ƙara ma kuɗi daga miliyan 2 zuwa 10 domin ta da wannan makaranta, domin dukkan al'amari na al'umma yana buƙatar kuɗi a tafiyar da shi, daga maintenance ɗin makaranta zuwa jarabawa zuwa kula da ɗalibai da harkar biyan NEPA. Duka waɗannan abubuwa za su taimaka muna domin mu yi sauƙin da waɗannan al'amura. Still a cikin wannan tafiya kuma ta da mai girma gwamna ya shigo, ya ba da dama ga wasu abubuwa da aka yi gyare-gyare domin ci gaban ɗalibai da kuma al'umma da ke cikin makaranta.
Mun san cewa a gwamnati ta iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta tallafa wa makarantun ne domin ci gaba. To ɓangaren iyayen ɗalibai da kuma masu hannu da shuni da suke faɗin jihar nan, akwai wata gudunmawa da ke samu ɓangaren su domin ƙara inganta karatu?
To kamar yadda muke kira kullum, harkar ilimi ta kowa da kowa ce. Hakikanin gaskiya jiha irin tamu an bar mu baya da samun community involvement harkar makarantun ne. Domin kawai sun ɗauki harka ce ta gwamnati, wanda shi kuma ba haka ba ne. Kowa yana da nashi gudunmawa da ya kamata ya taimaka. Har da mota ka so ka aje kai subsidizing domin transport ɗin ɗalibai daga campus zuwa cikin gari, ka taimaka. Daga dukkan wasu abubuwa irin na wurin kwana, ka tallafa ka ba su haya a cikin kuɗi masu sauƙi. So akwai fannoni da yawa da mutane ke taimakawa, amma muna ta kira gare su, amma da har yanzu Allah bai kaddara suka nuna kansu ba domin mu yi haɗaka da su domin cimma wannan manufa.
A to alhamdulillahi, wani irin ƙalubale kuke yawan fuskanta a makarantun ne, misali irin naku a na ɓangaren ɗalibai da kuma su kansu malaman da suke cikin makaranta? Akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta a ɓangaren su?
Eh, to ba a kan wani al'amari baya rasa ƙalubale. Ƙalubale na farko, da shi muna cikin wuri yana da nesa da gari kuma babu wurin kwanan malamai. To wanda shi wannan yana cikin ƙalubalen da muka fuskanta na zuwa kan malamai cikin lokacin da ya kamata. Muna da gidaje da aka fara tun can baya na malamai da Allah bai sa aka ƙara ba.
So wannan muna ganin idan an samu malamai na a nan cikin campus, zai taimaka wajen control ɗin ɗalibai da sauransu, domin ɗalibai suna da hostel a makaranta. To kuma ya kamata a ce malamai na kusa gare su domin tsawatawa. So wannan shine babban ƙalubalen da malamai ke fuskanta, kuma fuskanta da malamai na rashin muhallin da za su zauna.
A mutum tara ne bai cika goma ba, duk da cewa gwamnan jihar Kebbi ya tsaye tsayin daka ganin cewa ya inganta ku, musamman na ɓangaren kuɗin shiga. So yanzu idan aka ce dama ce wadda za ka iya magana kai tsaye ta isa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, akwai wasu abubuwa da kuke buƙata wanda har yanzu game da ita wannan gwamnatin jihar Kebbi domin ƙara inganta ilimi?
Eh, kamar yadda kace, kowane al'amari ana yin shi kuma ana ƙara ci gaba. Abubuwan da kamar yadda na gaya maka daga baya, shi wannan muhalli na wurin zama na malamai yana da muhimmanci ƙwarai da gaske domin ya rage muna zirga-zirga da sauransu. Kuma akwai abin da muke buƙata ga gwamnati, shine muna buƙatar wuraren wasanni da ke mana ɗalibai maza da mata, ya kamata a motsa jiki da sauran abubuwa. Shi ma wannan fanni muna buƙatar gwamnati ta juya ta taimaka domin a samu waɗannan yara abin da zai ɗauke musu shawa da involvement ɗin kansu cikin wasu abubuwa bancin sun hita da lectures. So wannan wuri yanzu shine yake buƙata, ina jin malamai da kuma wurin wasanni. Ka shiga wurin kaga da shike an samu ci gaba ta fannin access road da kuma gine-gine. To amma da waɗannan abubuwa biyu yanzu su ne muke buƙata domin gwamnati ta tallafa mana akai.
A matsayinka na uba kuma shugaba mai jagorantar matasa, domin a matsayinka na provost tabbas kana da alaƙa da matasa da ɗalibai da sauransu baki ɗaya. Wane kira za ka yi zuwa ga matasan jihar Kebbi da su tashi su nemi ilimi, domin ilimi aka ce gishirin zaman duniya ne?
Eh, kamar yadda yake a kowace al'umma, dukkan al'ummar da aka tsere mu da ilimi, an tsere mata da abubuwa na jin daɗin rayuwa na wannan zamani. So muna kira ga ɗalibai da su dage ga abin da ya kawo su. Akwai manufar da yasa iyaye da gwamnati ta kawo su a wannan wuri, shine don su nemi ilimi, su tsayo ga kawunan su, wanda shike dole sai sun ba da haɗin kai kuma sun jure. Hanya ta ilimi ba sauƙi gare ta ba. Duk wanda kaga ya harka ta ilimi ya ci nasara, to ya dage kuma ya saurari malaman shi. Matasa na wannan zamani akwai abubuwa da yawa da ke ɗauke musu hankali. Akwai peer group influence da shi in kai karo ka shiga group na abokai waɗanda ba su da kyau, to yana takurawa ƙwarai da gaske. To dole sai iyaye sun kula da waɗanne na yaran suke tafiyar da rayuwa domin a tsawata musu, domin wannan system is very critical. In Allah ya sa an ka miƙe shi, to za a ci nasara ga rayuwa. In kuma samu matsala, akwai matsala na abin nan.
Wane fata za ka yi wa mai girma gwamnan jihar Kebbi?
Kamar yadda nake fata, al'ummar jihar Kebbi sun gani a ƙasa, sun ga abin da ya yi, sun ga taimakon da yawa al'umma. Ba wani fanni da gwamna bai taɓa ba, da ilimi da lahiya da gona da welfare na al'umma. So wannan tafiya da aka ɗoro, muna fatar ta ɗaure the next 8 years da ake buƙata na second tenure. Kowa shi akan shi ƙiyamun laili, shi abin da ya kamata, shi yana yin abin da ya kamata. So mu ya rage gare mu bashi goyon baya domin cimma wannan manufa na two times da ake ta magana a kai, kuma insha Allahu za a cimma nasara. Muna mishi fata alheri, muna fatar duk abin da ya samu gaba Allah ya bashi nasara. Allah ya ɗaukake shi, ya ɗauke gwamnatin shi, ya tuwa masa asiri, ya sa ya gama lafiya.
To a malam, idan muka yi duba da abubuwan da suke faruwa, musamman ga gwamnati, takan iya ƙoƙari domin ganin ta tallafa wa ɗalibai, musamman ɓangaren scholarship na ɗalibai kenan. Me za ka iya ce mana game da waɗannan matsalolin da suke faruwa na yayatawa da sauran ɗalibai suke yi ba tare da sanin ingancin magana ba?
To hakikanin gaskiya, mai girma gwamna tun shigo shi yana ƙoƙari ga biyan kuɗin makaranta na yaran nan da na waje. To bana ma an biya wannan da ake kira local scholarship, shekaran jiya aka samu na Adamawa College of Education. Hukumar makaranta tana shirye-shiryen biyan ɗalibai wanda suka biya, don akwai categories uku: wanda ya biya za a mai sa mishi kuɗin shi, wanda bai biya makaranta za ta ɗebe kuɗin ta tura ma gwamnati revenue ta. Haka tsarin yake. To ya sai su sabu saboda sai an tantance, an ba ka kuɗi game, to sai ka tantance biya wanda a mai sa mishi kuɗi, wanda bai biya kuma a ɗebe gwamnati haƙƙinta. To shine sai su yi ta magana. Wani lokaci wannan abu ma yaran ma sai su kasa fahimta, wani sai zai ki biyan kuɗin makaranta, wacce gwamnati za ta biya. To abin da mahi alhala ka biya, in gwamnati ta shirya ta biya ka. So muna kira ga ɗalibai da su gane cewa biyan kuɗin registration da wuri shi zai sa idan an gwamnati ta biya, kai ko sai a biya ka kuɗin ka. Amma baka biya kuɗin makaranta kuma gwamnati ta ba da kuɗi, na tsammanin kuma a ba kuɗi, kaga bai ba. So duka wanda ya biya za a mishi refund, shi ne ake kira refund. Amma wanda bai biya, me yake tsammani? Za a biya mishi ne, ko ba haka ba?
So saboda haka sai su yi haƙuri. Namu sun sauka shekaran jiya na Adamu Augi. So ana nan yanzu ana shirye-shirye, dukkan yaran da suka sa kuɗin su ga asusun gwamnati, to za a yi musu refund. Wanda ba kuma za a ɗebe abin da wasu asusun gwamnati harajinta, sai a mai rijista official ya takarda, amma kuɗi ne za a bashi ba, kuɗin shi za a yi mai rijista ne da su, wanda kuma biya za a mai sa mishi kuɗin shi ne. So hakika ne ya kamata yara su yi godiya da uwayen yara akan wannan abin na taimakawa, domin wasu irin makarantun ne muna na jiha muna fuskantar waɗannan challenges ɗin, wasu su gaskiya ba su iya kuɗin ba taimaka musu ba. So wannan abin da ake yana da ƙarfafa gwiwa ga ɗalibai da kuma iyaye. So muna fatar su ma za su yi amfani da wannan dama su yi abin da ya kamata wajen yin karatu da kuma yin ɗa'a ga hukumomi daban-daban.
To masu kallon mu, alhamdulillahi, ƙarshen tattaunawar tamu kenan daga nan a babbar makarantar College of Education da ke nan garin Argungu, inda muka zagaye makaranta kuma muka ziyarci ofishin shi mai girma provost na wannan makarantar, muka ji daga bakinsa musamman ci gaban da aka samu da kuma ƙorafe-ƙorafe, tare da jan kunne ga matasan jihar Kebbi da kuma matasan sassa daban-daban baki ɗaya.
Jama'a masu kallon sauraron, kun daga yadda ta kaya kenan sannan mu kawo wannan ziyara a wannan makaranta ta ilimi, wato kwalejin ilimi ta Adamu Augi da ke garin Argungu, wato bi ma'ana Adamu Augi College of Education da ke nan garin Argungu, tare da fatan za a tare mu a mako na gaba domin ganin mu a wata makaranta bi iznillahi. Yanzu kan a madadin abokan aiki na wanda suka da Muhammad Suleiman Rambo da kuma mai kyamarar mu, wato Muhammad Bello Dalijan, dukkan ƙarshen jagorancin babban manaja Alhaji Yabi Abubakar na Olele kenan. Ni Suleiman Bakubai ke cewa ma salam, maru da alheri.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.